وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda hakan ya yi daidai da 16 ga watan Almuharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wadda hakan ya daidai da 3 ga watan 8 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahidi Abdulsalam Bali a wannan masallaci da ke na anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Wannan kuma shi zai zama karatunmu na 11 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma muna nan a cikin babubuka da malam ya kawo da yake da alaƙa da sallah. Har yanzu ba mu gama abubuwan da ke da alaƙa da sauran abubuwan da ke da sallah ba, saboda me? Muna cikin abubuwan da ke da alaƙa da azumi da salloli da ake a cikin azumi da sauransu. Duk yana da alaƙa da abubuwan da muke magana a ciki. Za mu tashi kan nukta na 10 da malam ya kawo a cikin wannan kitab na Anasiyam. Malam ce: fa fi sahihaini an Abdullahi bin Umar bin Amr radiyallahu anhu qala qala lin nabiy sallallahu qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ahabbu siyamu ila Allah siyamu Daud, wa kana yasumu yawman wa yafṭir yawman, wa ahabbu salati ila Allah salatu Daud, wa kana yanamu nisfu al-layli wa yaqumu sulusa wa yanamu sulusa. Daga cikin Bukhari da Muslim ya zo daga Abdullahi dan Amru dan As, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa manzon Allah ya gaya mu, saboda an ba manta ba ya wuce mana a baya da Abdullahi dan Amru dan As ya ce shi zai je zai dinga kullun kwana yake yana sallah, aka kawo karansa kullun na kwana yana sallah, sannan kuma kullun yana yini na azumi. Manzon Allah ya hana shi, kuma kullun ya yi saukan Qur'ani. Manzon Allah ya hana shi, ya ce masa a'a, ba zai kar ya dinga yin haka. Ya ce masu to azumin da ya fi kowanne soyuwa a wajen Allah shine azumin Annabi Dawud. Ya kasance yana yin azumi yau, gobe ya sha ruwa, in yayi yau, gobe ya sha ruwa, haka yake. Baya kullum yana azumi, baya yi, sai dai yayi yau, gobe ya yi sha ruwa, in dai ba azumin kafara ba. Duk wanda yake haka to ba da'a yake wa Allah ba, shi mai sabon Allah ne, saboda ya saba ma abin da manzon Allah ya karanta, kuma ba wanda ya taɓa yin irin wannan azumi. A ga dai Annabi Dawud cikin annabawa ne shi, kaga cikin ƙwaloluwa yake shi a cikin ɗan adam, yana cikin ƙwaloluwa, to amma kaga irin azumin da yake yi. Manzon Allah ma kuma baya irin wannan azumi. Manzon Allah ma bai irin wannan azumin ba, bai yi azumi yau ya sha gobe azumi, bai taɓa yin wannan ba. Sannan abin da dai ya kamata mutum ya yi kenan, ya azumi yau, gobe ya sha ruwa. Wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud, kana yanamu nisful layli. Sallar da ya fi soyuwa ma wajen Allah shine mai sallan Annabi Dawud. Ya kasance yana bacci a rabi na dare, in ya kasa kashi uku, yakan yi bacci a farko, yana da damuwoyin da zai misali na sauran sulisi da ya rage na dare, sannan kuma me zai yi bacci a kashi shida na ƙarshe, kashi na shida na ƙarshen dare. To kaga misali zai yi bacci a farkon dare, zai gama abin da zai bacci a farko, zai gama ɗin karatu zai da komai zai a wannan time ɗin da ya rage na tsakiya, to sannan kuma zai sallah a wannan ƙarshen dare da ya rage. Baya yin kwana yana sallah, baya yi. Saboda haka wanda zai kwana na sallah ba burgewa ba ne. Shi ne abin da kuma duk kwanan nan da Prof ya sake faɗa cewa me wani ya kasance ya yi shekara 10, shi kullum alolan da zai na isha ita yake sallah asuba da ita. Ai ba burgewa ba ne, ba wayewa ba ne a ce mutum baya bacci ba, ba wayewa ba ne wallahi. Saboda in kaga mutum baya bacci da daddare, to kawai sai dai in wani abu daban yake yi da sauransu. Amma lallai jikinka yana da haƙƙi a kanka. Haka manzo Allah ya faɗa. Da aka kawo masa karan Abu Dhar, shi baya bacci da daddare, shi kawai yakan kwana na sallah kuma yakan yi na azumi. Aka kawo ƙara, manzo Allah ya ce masa ina, ya ce masa ai jikinka na da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, saboda haka ba mu kowanne haƙƙi haƙƙinsa. Manzon Allah kan shi shine ƙwaloluwa ko shi da yafi kowa cikin bayi bautawa Allah, to amma shi ma baya kwana yana sallah, kuma baya yin alola tun isha yayi sallan asuba da ita.
Saboda me ke tabbatar mana da haka? Abdullahi dan Abbas ya je gidan manzon Allah, manzon Allah ya kwana gidan manzon Allah, da yayi bacci, manzon Allah da ya zo zai da ya shiga bayan gida, Abdullahi dan Abbas ya ɗauko ruwa ya ajiye masa na alula, da manzon Allah ya zo yayi alula. Yake gwadawa wannan ba wai dan mutum ya ini da alula bai sake alula ba, wannan ba matsala bace. Mutum zai iya tun safe in yi alula ya fito, ba zai sake yin alula ba sai dare. Yana da dama zai iya wannan, yana iya yiwuwa mutum ya yi alola tun da safe in ya fita ƙarfe 10 ko ƙarfe 9, ba zai sake yin wata alola ba sai kuma ƙarfe, sai kuma me, sai in zai kwanta ko kuma bayan isha'i. Yana iya yiwuwa, wannan ba matsala ba ne, yana faruwa. Amma ka gane shi wannan yini ne, yini ne duka ake ciki, a cikin yinin ake. Saboda kaga amma dare ba wannan bara a ce mutum ko yinin ne ba za a ce mutum ya yi shekara 10 bai sake alola ba, zai matuƙar wahala. Shekara 10 ba kwana 10 ba ne. To duka wannan abu ne da ke gwada cewa ya saba ma kabarikul ada, ya saba ma abin da al'umma suke tafiya a kai. To manzon Allah haka ya faɗa, to shine abin da ya dace mutum zai yi. Kar mutum ya ce shi kullum kwana yake yana sallah, wannan ba burgewa ba ne, ba wayewa a ciki. وروى أبو داود وصححه الألباني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجل قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته، فإن أبت ندها في وجهها الماء. رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها، فإن أبى نهدا في وجهه الماء. Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin littafinsa, Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne, daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, Allah ya yi rahama ma wani wanda ya tashi cikin dare yayi sallah kuma ya tashi matarsa take suka yi sallah tare, sannan in ta ki tashi har ya dan shafa mata ruwa a fuskanta, ya yayyafa mata ruwa, a ce ya yayyafa mata ruwa don ta tashi su sallan nan tare. Allah ya masa rahama, haka manzo Allah ya faɗa. Kuma akwai wani hadisi da ya zo manzo Allah ya ce inda mutum zai tashi cikin dare ya tashi matarsa su yi sallah tare, za a rubuta cikin azzakirun Allah kasiran wa zakirat, ba za a rubuta su cikin gafalallu ba. Sannan manzo Allah ya ƙara cewa Allah ya rahama wa mace wadda ta tashi cikin dare ita ma ta tashi mijinta, in ya ki shi ma ta yayyafa masa ruwa dan yi me? Dan ya tashi ayi sallah. Kaga yanzu wani in aka yi haka to za a samu matsala. To dole ba za a yi aiki misali ƙararar abu ba sai dole ka karantar da mutum. Ba za ka zo kawai yanzu sallan azahar kawai a ji kana karanta Qur'ani a fili ba, duk da manzala na yi. To in kai wannan a wajen da baka karanta da al'umma ba, wani fitina za ka sake kullowa. Akwai abubuwan da da yawa ba za ka yi su ba lokaci ɗaya. Misali, ba za ka zo ka ce ana sallah, misali yanzu kowa ya san cewa sallan juma'a a fada ana yi ƙarfe 2 ne ko 2 da wani abu, sai ka zo rana ɗaya kawai an baka liman ka ce daga yau sallah ƙarfe 1 za a dinga yi. Ina, ba zai yiwu ba. Saboda in kai haka ka game ka kuntata ma wasu. Dole sai ka karantar da al'umma. Karantarwan kuma ba za ka ce yau ka karantar yau ka fara aiki da shi ba, a'a, sai a dinga bi kaɗan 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 har a zo daidai inda ake buƙata. Saboda manzo Allah ma da ya zo da awarsa bai fara rana ɗaya kawai ya ce a bar shan giya kawai ba, rana ɗaya a dinga salloli biyar. Inda manzo Allah ya yi haka to da al'umma ba za su bi shi ba. Shari'an Allah bai saukar da ita a dunkule lokaci ɗaya ba, a hankali a hankali aka dinga saukarwa har al'umma suka gane suka dawo suka bi. Shi yasa ba za ka ce kawai yau ɗaya dole a yi abu kaza ba na ibada. Dole sai ka karantar da al'umma. In ka karantar da al'umma ka gama aikinka. In an yi ma mai ba za a zo a ce dole ai wani ya saba ma abin da yake al'umma al'ada ba, saboda ka riga ka karantar da al'umma addini, abin da ya dace kenan da sauransu. Malai ce rawa Ahmad wa sahahu al-Albani an Abi Malik al-Ash'ari qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna fil jannati ghurfatan yaraha adh-dhahiru min batiniha wa batiniha min zahiriha, a'adda Allahu liman at'ama at-ta'am wa alana al-kalam wa tabi'a as-siyam wa salla wan nasu niyam. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin littafinsa, Imam Al-Albani ya ce kuma ingantacce ne hadisin. Manzo Allah burka su tabbata gare shi yake cewa daga Abu Malik al-Ash'ari yake cewa Allah ya rahama wa a cikin gidan aljanna akwai wani gida a gidan aljanna wadda mutum da yake ciki yana ganin na waje, kamar gidan glass ne, na waje yana ganin na ciki. Gida ne amma na glass a gidan aljanna. Manzo Allah yake cewa me wannan gidan ana ganin na waje yana ganin na ciki, na ciki yana ganin na waje.
Amma saboda waye ne? Ya ce mawa aka tanadar? Sai Allah ya ce, manzo Allah yake cewa me? Allah ya tanadar ne ga wanda ya ciyar da abinci fi sabilillah. Yanzu ba ana cikin kunci ba da sauran, to sai ka ciyar da al'umma abinci yanzu, to ba abin ladan da zaka samu, Allah ne kawai ya sani. Yanzu ana ganin komai yayi tsada na rayuwa da sauransu, to wannan tsadar rayuwar da ake ciki, in ka ciyar da abinci, to ladan da zaka samu ya fi sama da lokacin da abinci ana kaka'a, saboda al'umma suna cikin ƙalubale. To wannan abin in kai abu ne mai girma sosai. Yanzu da kake ganin al'umma suna cikin wani zai fita da kyar zai samu abin da zai ci a gidan shi. Dan yanzu wani yana da ɗan gidan da bai kai ya kawo 2,000, ba zai shi abincin da za a ci a yini ba, bai fi a ci na lokaci ɗaya ba, nan ma kowa ya dai kame kame za a yi. To kaga duk jarabawa ne. To amma me ya kamata mu yi? Mu koma zuwa ga Allah. Dama Allah ya faɗa mai wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Duka Allah subhanahu ta'ala ya jera, kuma dama za a tabbatar da wannan abubuwa ne, dole ne al'umma su fada ciki, ba zai taɓa yiwuwa al'umma su tsallake ba, dama sai Allah mai ya jarabe su. Dan Allah yake cewa mai a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Shin mutane sun ɗauka cewa za mu bar su ne haka ba za mu jarabe su ba haka kawai a cikin dan mutum ya ce ya yi imani a bar shi haka kawai? Ba zai yiwu ba. Dole ne al'umma mai su fada cikin jarabawa da sauran abubuwan da Allah zai tuhume, zai sa zai jarabe su da shi a wannan rayuwa ta duniya, sai a hankali a hankali kuma zai warware, zai tsallake abubuwan da yake ciki. Allah ka cire mana. Manzo Allah ya ce wa analal kalam, kuma ya faɗi maganganu masu daɗi wa mutane. Wani ruwaya manzo Allah ce wanda ya faɗi maganganu masu daɗi ma iyayen shi, ya faɗi maganganu masu daɗi wanda ake so. Wa tabi as-siyam, kuma ya ci gaba da yin azumi, ya ciyar da abinci, kuma ya yi maganganu masu kyau, kuma ya zo ya yi azumi. Sai manzo Allah ce mi wa salla, kuma ya yi sallah wa nasu niyamu, lokacin da al'umma suke bacci a cikin yinin su. Al'umma suna cikin bacci a cikin dare saboda kowa ya gaji yana bacci, amma kai kana sallah. Ya manzo Allah ce mi muddin kai wannan, Allah zai sa ka shiga gidan aljanna wanda kake a gidanka ma akwai mai gida ne da za a ma kaman glass, na ciki yana ganin na waje, na waje yana ganin ciki. Wannan na gwada cewa manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi, wannan hadisin yana daga cikin hadisan da manzon Allah ya fara faɗa da ya zo garin Madina. Salman al-Farisi ya ce tunda na ji wannan magana nace to wallahi daga ganin wannan fiskar sa ba fiskan makareci ba ne, kuma ba fiskan mayaudari ba ne, abin da ya ji ya faɗa kawai. Saboda shi yana cikin al-mu'ammiri wanda ya yi dogon shekaru, shekararsa aka ce kusan 200 da wani abu a duniya yake, wasu ka ce 100 da wani abu yake. Saboda ya yi imani da Annabi Isa, ya yi addinin Kiristanci, kuma ya zo ya addinin Musulunci. Shi yasa yana da lada biyu. In kun zo kun yi mangariba, shi yana da lada biyu, duk ayyukansa lada biyu biyu za a dinga bashi. Kai in an baka lada ɗaya, shi lada biyu za a bashi, saboda me? Ya bi manzon Allah kuma ya bi Annabi Isa. To wannan abin zai sa ne ya samu abubuwa da yake na lada guda biyu. Malai ce rawat Tabarani fil Awsat wa hasanahu al Albani an Sahal bin Sa'idi qala ja'a Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa alam annama wa alam wa amma ma shi'ta fa innaka mu'jizun bihi wa ahabbu ma shi'ta fa innaka mufaraqahu wa alam anna ash-sharfu mu'min qiyamul layl wa izmuhu wa azmuhu istighfaruhu ala nas. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafinsa Al-Awsat da isnadi wanda yake hasan daga Sahal bin Sa'id al-Sa'idi yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Jibril ya zo ya same shi. Da mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, ish ma shi'ta, ka rayu gurgurun da kake so, ka rayu inda ka so, amma me fa innaka mayyitu, dole ne zaka mutu. Saboda dama yayi farko, waye ne bai da farko? Shi kuma yana da ƙarshe? Ba zai yi ba. A duk abin da ya farko dole ne zai yi ƙarshe. Ba wani abin da ya farko bai yi ƙarshe ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ga farkon abu kuma babu ƙarshen sa, zai matuƙar wahala. In dai ya yi farko to dole zai yi ƙarshe, amma in bai yi farko ba fa to ba zai yi ƙarshe ba. Shi yasa Allah shi bai da farko kuma bai da ƙarshe. Amma duk wani wanda ka sani halitta yana da farko yana da ƙarshe. Haka Allah ya ga dama na rayuwarsa da zai yi ma al'umma da zai yi komi. Ya ce masa ka rayu da ka so, amma dai za ka mutu.
Wa amal ma shi'ta fa innaka mujizun bihi. Kai aikin da ka so, lalle za a baka sakamakon abin da kai. Saboda haka yanzu duk mutum dan yayi sabo, duk sabonsa da yayi da komi, ya sani dai cewa me za a saka masa da gurgurun sabon da yayi. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. To shine me mu'jizin bihi, za a saka masa. Manzo Allah ya ce me wa ahabbu ma shi'ta, ka so abin da kake so, fa innaka mufaraqatu. Ka so duk wanda ka so, duk abin da ka ga dama ka so, amma dai da yau da gobe za ka rabu da shi. Dole ne wata ran za ka rabu da shi. Duk wani abin da kake so da komi, wallahi za ka rabu da shi. Dole wata ran ba kai ba shi a nan duniya, ko ya riga ka ko ka riga shi. Shine shi yasa kaga dai ƙarshen soyayya, misali a ce ana magana Majnunu Laila da ake faɗa, yana ziga ta yake cewa ki sani duk fa ko da zama na ina taɗi da mutane, labarin ki nake bayarwa. Yace ko da ƙwaryar ruwa na ɗauka zan sha, na kan ga kaman hoton ki ne a ciki. Ƙarshen soyayya ne, ba irin ziga ta da bai ba da komai, amma ina suke ne? Babu. Yanzu ka ɗauki hadisi Ummu Zar da suka zo suka zanna gidan manzon Allah, mata guda tara suka ce sai sun faɗi, kowace za ta faɗi aibin mijinta, ba za ta ɓoye komai ba. Hadisi Ummu Zar ta ce ka sani Ummu Zar wa ma adraka ma Abu Zar, ta gama jera duk abin da take buƙata da komai, saboda ta rabu da shi, ta zo ta auri wani. Shi wanda ta auren kun san me ya mata? Ya ce mata ga dukiyansa, duk abin da ta ga dama ta yi da shi, ta ɗiba ta ba mu wadda ta so a cikin iyalanta, ta ɗiba ta ba mu wadda ta ga dama, duk abin da za ta yi ta ga dama da dukiyar ta yi, abin da ta so ta yi, inda take so ta yi da dukiya. Gagar kenan kuma ya bata iya yawan da take so, duk abin da take so. Ta ce amma wallahi ita a yin da take son Abu Zar ba bai kai ɗan igiya haka igiyan takalmin Abu Zar ba a wajenta, saboda son da take masa.
Matan gaskiya ke matan yanzu kan ai ba su.
To wannan shine ƙarshe na soyayya da komi. Kaman ka ɗauki Barira, Barira da ina na Aisha ta ‘yanta ta, ba irin son da mijinta bai mata, saboda shi ba bawa ba ne, shi bawa ne, ita kuma yanzu ba baiwa ne, ta zama ɗa yanzu. Saboda haka tace ba za ta zanna da shi ba. Yakan bi ta a kasuwa, yana tafiya yana kuka, yana roƙonta ta saurare shi. Ce ba ita ba shi. Kowa ya sani a cikin gari ba inda ba mai ba a kai ana kai ka, saboda Madina ba girma take da shi. Manzo Allah ya ce mata shin ba za ki tausaya masa? Ta ce manzo Allah umarni kake bani ko shawari? Ya ce mata shawari ne. Ce to ta ce a ni na rabu da shi, babu ba ni ba shi. To duk irin wannan yana faruwa. To wata haka ne abin da ke tafiya. Duk son da kai wa mutum da komai, wallahi za ka rabu da shi. Dole ko ma baka rabu da shi ba, wata ran za ka ji son yaro. Fa innaka mufariqu, dole za ka barta duniya. Duk son da kake mata, wallahi za ka barta. Duk son dukiya da kake mata, za ka bar shi a nan, kana ji kana gani za ka mutu ka barta. Kuma ran da ka mutu, in an ga dama sai a ƙirƙiri wani sabon kuɗi. In kana ganin 1000 ita ce las, don an ga dama ran da ka bar duniya sai a dawo 1000n ta dawo an yi 10,000, sai ya zama kuma an ga dama dala dala sai ta dawo, kowace dala 100 sai ta dawo ₦100. Shikenan. In ma dalolin kake da su za ta lalace duka, komi za ka ma mutu ka bar su. Shi yasa ba abin da ya fi mutum ya riƙe Allah da manzon shi. Shi soyayyan Allah da manzansa shine ba za ka rabu da shi ba har ka je kiyama. Wannan soyayya ne. Sannan kuma wanda suka yi soyayya dan Allah ma a nan duniya suka rabu dan Allah, su ma suna cikin wanda za su tashi ranar tashin kiyama ƙarƙashin inuwan al'arshi wanda babu wani inuwa in ba shi ba. Haka manzo Allah ya faɗa cikin sab'atin yuzilluhum Allah fi dhillihi yawma la zilla illa zilla. Manzo Allah ya irga ya ce daga cikin su akwai me wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa lan yatafarraqa alayhi. Sun so juna tare har suka rabu haka haka. Sannan kuma akwai ranar hadisi da ya zo na Abu Hurairah, manzo Allah ya cewa me Allah zai ce aina mutahabbina bi jalali, ina wanda suka yi soyayya dan ni, al yawma uzilluhum fi dhilli yawma la zilla illa dhilli. Yau zan sa su a wata inuwa da babu wata inuwa an ba tawa ba. Shi yasa duk wanda zaka zanna da shi ka so shi dan Allah. In ka so shi dan Allah ka gama.
Ka rabu da shi dan Allah, ka gama. Wallahi zaka mori wannan zaman da zaka karka je ranar tashin kiyama mai al-akillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Dama Allah haka ya faɗa. Masoya za su rabu ranar tashin kiyama, abokan gaban juna ne wanda suke dan Allah. Da ku zo gaban Allah in kun yi zanuwa ba tare ba za ki kana cewa wani Allah ya tsine ma, wani Allah ya tsine. Allah ce la taktasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Kar ku yi saɓani, kun riga kun gama a lokacin da kuke yi abin da kuka yi a cikin duniya. Allah ya raba mu da wannan fitina. Manzo Allah ya ce fa innaka mufaraqatun wa alam anna sharful mu'min, ka sani mumuni ba abin da yake da shi na girma da buwayansa da komi da ɗagawarsa a rayuwar shi ne min qiyamil layli, sama da tsayuwar dare, sallan dare. Wa azzahu listighfaruhu ala nas, kuma yana yafe wa mutane abin da suke masa. In kana girmamawan da zaka samu da buwayanka a nan duniya, wane ma laifi ka ce ka bar mishi, ka bar shi, ka yafe masa. Duk wani abin da za a maka ce kai ka yafe. Wane a ba ai abin da ya haɗa mu da kai yafi wannan. Kar ka manta addini ya haɗa mu, kabila ya hana mu, a dangantaka ma ya haɗa mu. To dan akan abin duniya dan ka bata mare sai ne shikenan ka rabu da shi, sai ka wuce, sai ka ci gaba da damuwa. To wannan abu in ka masa, to wallahi gobe ba zai zama mai abin jin kunya. Shi yasa Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyyun hamim. Sai Allah ya ba da shar'i ya ce amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai mai babban rabo, rabon ma fa Allah ya ce mai girma shine ke iya riskan wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce laysa shadidu bi sur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba ƙarfi shine wanda za a yi fada ya duka ba, wanda zai iya riƙe ransa lokacin da ake ganin an yi fushi, rai ya ɓaci, sai ka danna zuciyarka, game da zuciyarka ba komai ba. To wannan shine, ba abin da yafi wannan a rayuwa da komai. Saboda al'umma duk da kake gani kowa ya zaka rabu da shi. In kana gaba da wani kai haƙuri, wallahi zai mutu. Duk yini ba zai tabbata ba. In ma kana son shi ne zai sa ka je ka ci mutuncin wani saboda son da kake wani. Hala gobe sai ka gan su inuwa ɗaya. Baran ba soyayya na 'yan siyasa. To wallahi soyayya na 'yan siyasa duk wanda ya shiga ya je ya faɗa da wani ma ya ɓata kansa lokaci. Saboda yau ɗan siyasa in ya ga wannan jam'iyyar ba za ta ba shi dama ba, zai tsalle ya koma can. Yau in ya ga nan ba yi da dama, zai tsalle ya koma can. To saboda kan kai gaba ma ka ɓata kanka lokaci, kai ne kake rana wanda kake faɗa tsakaninsu da su da komi, sai ka ga gobe suna inuwa ɗaya, suna ƙarƙashin inuwa ɗaya, suna cewa a je a hau kan duro ko a yi zagi tare, a zagi ɗayan jam'iyyar da ya baro ɗin. Shikenan, haka ne. Kowa wannan waƙi'i ne mu a wannan ƙasa tamu, ya riga ya faru kaca-kaca ma ana gani. Wani in ya ga can ba za ta ba shi dama ba sai tsallaka ya koma can, saboda dama ba dan Allah yake ba, ana yi ne dan duniya, an dage dole sai an yi shugabanci, sai an yi kaza. Shine ya Allah jarabi mutane. Malai ce روى أحمد وحسنه الألباني عن ابن مسعود رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أجب ربنا عز وجل من رجلين، رجل سرى على وطنه ولهفه من بين أهله وحمله إلى الصلاة وحيله إلى الصلاة، فيقول ربي أي الملائكة انظروا إلى عبدي سرى من فراشه ووطنه وما بين هيئته وأهله إلى صلاة رغب فيما عندي وشفقا مما عندي، ورجل غزا في سبيل الله فأنهضهما فألم ما عليه من الفر وما له في الرجوع فرجع حتى أحرق دمه رقيبا رقبة فيه عنده وشفقة مما عندي، فيقول الله عز وجل للملائكة: انظروا إلى عبدي رجاء رغبتي فيما عندي ورهب مما عندي حتى أهرق دمه. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, kuma hadisi ne hasan in ji Malam Albani, daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yake cewa Ubangiji yana mamaki game da abubuwan da yake na wasu mutane sun ci wani riba da yake ne ana nan suka bar abin da yake watsanau, suka bar wajen zaman su da komi, suka damu da abin da yake mai, suka bar cikin iyalansu da inda suke zanne suke da mutunci da komi ake gani da suka bari, suka koma zuwa gaba Cikin dare ne kawai sai ya tashi ya koma ya ci gaba da sallah kawai, ba ruwan shi. Ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da abubuwan da yake da alaka da sallah. Fa yaqulu rabbuna, sai Allah yake cewa, ai mala'ikati, ina mala'ikuna, ku zo ku gani. Unzuru ila abdi, ku duba bawa na ku gani. Ya tsallake iyalansa, ya bar kan shimfiɗinsa da komi, ya bar iyalansa. Saboda me yasa? Ya je ya koma ya shiga sallah kawai yake. Ragaban fi ma indi, yana kwaɗayin abin da yake wajena. Wa shafaqan mimma indi, kuma yana kwaɗayin ceton da yake so ya samu abin da yake na wajena, yana kwaɗayi in bashi da sauransu. Na biyu kuma wani ne ya fita yaƙi fi sabilillahi, aka yaƙe su, iya yaƙi an kai mutane sun watse, wasu tsaban wahala ya kai ya kawo, ya ce shi wallahi ba zai juya ba, yana nan akan diga-digan shi. Aka buga da shi har aka zubar da jininsa. Saboda me? Yana kwaɗayin rahman Allah, kuma yana kwaɗayin abin da yake wajen Allah. Sai Allah ya ce ku duba ku gani ba mala'ikuna, ku gawa ne bawana. Kaga Allah ya ce abdi, bawana. Babu matsayin da yafi wannan Allah ya ce bawansa ne. Inda akwai matsayin da yafi Allah ya kira halittunsa bayi, wallahi da ya kira manzon Allah sama da shi. Manzon Allah bai kira manzon Allah da sama da ciwon bawa ba. Kuma manzon Allah ma ya fi so a ce masa bawa, bai san wani matsayin da ya fi a ce masa bawa. Ya ce yana kwaɗayin abin da ke wajena, kuma yana son abin da yake wajena. Allah ya ce to ku sani har an zubar da jininsa duka, aka zubar da jinin shi ya bar duniya. Saboda me? Saboda wannan abu. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kasuwanci ne aka yi ciniki, cinikin da aka yi kasuwancin ka'ida Allah ya sa cewa kun yadda mun yi kasuwanci tsakaninmu da ku, eh na siya, eh kun siyar, eh mun siyar, akan me? Sakamako gidan aljanna, sakamako gidan aljanna. Allah ya ce to mun siya, kuma suka fita aka je aka yaƙi, kuma kowa me ya bar duniya kuma ya samu gidan aljanna. Wani tunna duniya ya ji kanshin aljanna cikin sahabban manzon Allah, ya ce manzon Allah ina jin kanshin aljanna ta nan wajen, kuma ya je kuma har aka kashe shi a wajen, ya tafi gidan aljanna. Cikin su wani manzon Allah da ya zo aka zo za a daga gawansa, sai manzon Allah ya kawar da kai. Sai sahabbai suka ce manzon Allah ya kawar da kai, ya ce eh, saboda ya ga cikin matansa daga gidan aljanna wata ta zo tana share masa gumi, ta zo tana share masa gumi. Abdullahi bin Haram, ma'aifin Jabir dan Abdullahi, an kashe shi a yaƙin Badar, yana ɗore da hannunsa a wajen da aka sa aka soka masa wuka. An yi an yi a cire hannu aka gagara, haka aka bar hannun aka bisne shi da shi. Abdullahi bin Haram. Jabiru dan Abdullahi, manzon Allah ya ce masa ba wanda Allah ya yi magana shi da shi bayan ya bar duniya sai ma'aifinka.
Sai
Sai ma'aifinsa. Allah ya tashe shi ya ce masa me kake so? Ya ce so nake a maida ni duniya in je yaƙi a kashe ni in sake dawowa a kashe ni. Sai Allah ya ce wannan ya riga na wuce, an riga an sa sharaɗi mutum ya bar duniya shikenan. Ya ce to yana so a ba da labari, sai Allah ya saukar da ayoyi cikin Ali Imran yana ba da labari. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai Allah ya ba da labari. Manzo Allah kuma ya fassara aya yake cewa suna nan rayukansu a cikin a bakin akan tsuntsaye sun ɗauki rayukan suna yawo da su a gidan aljanna. To wannan falala ce da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma wayanda suke mumunai wanda za su je filin yaƙi, Allah ya kashe su a filin yaƙi. Kuma shahadar nan ba na samu ko a yanzu. Za ka yi tashi cikin shahidai a tashin kiyama. Hadisi tabbatacce manzo Allah yake cewa wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya ko ya mutu akan gadonsa ne za a ba shi mai matsayin shahidai a ranar tashin kiyama. In ya bar duniya za a masa wanka da komai, amma fa in ya je kiyama za a tashi shi cikin layin shahidai ne, saboda ya roƙi Allah shahada bisidiki. Haka manzo Allah ya faɗa. Qala ce rawal Baihaqi bi isnadin hasan an Abi Darda radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala salasun salasatun yuhibbuhum Allah azza wa jalla yadhaku ilayhim wa yatabassamu bihim alladhina idha inkashafa fi inal qatil ورأى هيئة بنفسه لله عز وجل. فأما أن يقتل وإما أن ينصره الله عز وجل ويكفي، فيقول: انظروا إلى عبدي كيف صبر لي نفسه، والذي له امرأة حسنة وفراش لين حسنة، فيقوم من الليل فيزار شهوته فيذكرون ويناجين، ولو شاء لرقد. والذي يكون في السفر وكان معه رقيبا فصحى ونصبر ثم هاجمه فقام في السهراء في الثراء أو الوضوء. Wannan hadisi daga Imam al-Bayhaqi ya rawaito da isnadi hasan daga Abu Darda, yake cewa manzo Allah ya ce abubuwa guda uku mutane, abubuwa guda uku Allah yana son su, kuma Allah yana dariya ma wannan abubuwa. Cikin sahabbai wani ce Allah na dariya, ce to shikenan, ce in dai na dariya ce to tabbas ba za mu taba yanke marahamarsa ba, saboda Allah yana daga cikin siffan Allah na dariya kuma na murmushi. To in ya zamana wani na dariya, to ka san cewa me ba zai taba fushi da kai ba har abada. Dole akwai ranar da zaka same shi cikin farin ciki. Allah ya ce bawa kuma Allah yana musu bushara, wayan suwaye ne? Alladhina idan kashafa fihi qatilu, wanda in ya bayyana musu suna fita filin yaƙi, ana yaƙi da su. Allah subhanahu ta'ala yana cewa ko su je, in sun je filin yaƙin, ko a kashe su ne, ko kuma Allah ya ba su nasara, ko kuma su ce, hey, Allah ya ce me, ku kalli bayina yaya suka yi haƙuri a ransu kuma har aka kashe su, har sun yi haƙuri kuma an kashe su. Ba kowa yake iya wannan ba. Kana gani ka tabbatar cewa za a kashe ka, amma kuma ka yi haƙuri. Saboda me? Saboda kalmar la ilaha illallah. Saboda wannan shi yasa wani kare ga cewa wai me yasa Allah bai yi shi lokacin sahaba, lokacin manzo Allah ba. Wallahi ba ta lokaci ne. To yi an yi ka a wannan lokacin kana cikin munafukai, ko kuma ba za ka iya imanin ba.
Za a iya
Eh, shine ai imanin ba magana gaskiya ne. Sai Allah ya yi ka a can nan amma kuma ba imani, to kaga bala'i ne. Allah ya duba tsari ne na rayuwa cewan kai a wannan lokacin in an yi ka imanin ka bai kai ka iya wannan abun ba, ba za ka iya imani ba. Amma sai Allah ya ga dama ya yi ka a wani lokaci, amma kana cikin al'ummar manzon Allah. Ai ba rahama da tafi wannan. In Allah ya ga dama sai ya yi ka a cikin al'umman da suka wuce. Su Allah baya son su ne? Yana son su. Amma Allah da ya yi ka yanzu ma dai haka ya ga dama. Kuma ƙarin falala da Allah ya yi ka a cikin musulmai, musulunci ma Allah ya ɗora ka kan Ahlus sunna, kana bin abubuwan da manzo Allah ya zo da shi, ba kana bin wasu ba ne. Saboda in kana bin wani ba bala'i da yafi wannan. Wallahi ba masifa da bala'i sama da abin da yafi a ce baka bin Allah da manzon shi, kana bin wasu Shehu. Shi yasa Allah ya ji kan Sardauna Sir Ahmadu Bello, lokacin da yake raye Inyas bai shigo Najeriya, hana waye, hana shi yayi. Saboda tunda Malam Mahmud Gumi ya faɗi aƙidun Inyas, ya faɗa masa abubuwan da ke da alaƙa da Inyas, to daga nan sai me, sai ya hana shi shigowa Najeriya. To da ya san ya bashi ya shigo akwai matsala, akwai munana abubuwan da zai yaɗa. Shi yasa faɗan ƴan ɗariƙa da malam da ɗaliban Malam Mahmud Gumi har abada ba zai ƙare ba. Saboda me yasa? Shi Malam Mahmud Gumi da wani malami su suka kai littattafan da Inyas ya rubuta, diwanin sa, waƙoƙin da ya nuna cewa Shehu Tijjani Allah ne, ya kira kansa shi ma Allah ne, abubuwa da yake ciki da ya munana, aka kai ma shugaban Rabitatul Islami. Da ya gani shi kuma ya kira Inyas, ya ce kai ka rubuta wannan? Ya ce eh, shi ya rubuta. Ya tabbatar shi ya rubuta, ya ce to ya je ya gwada ya tuba, ya gwada ya tuba zuwa ga Allah, ya dawo cikin musulunci tukunna. Daga nan ya kore shi, ya ce a hana shi zaman cikin garin Makka duka, ya koma Jidda, saboda musulmi ne ke iya shiga Makka, wanda ba musulmi ba zai shiga Makka ba, sai dai ya tsaya a Jidda. Aka fitar da shi ya koma Jidda, ya bar zaman cikin Makka kwata-kwata. Daga baya nan ya bar ƙasar Saudiya ya koma ƙasar su. To daga komawarsa kuma rashin lafiyarsa na ajali, ya je ya tafi can Faransa, a can ya rasu. To wannan munanan abubuwa ne. To har abada kaga ba za su taɓa manta wannan abin da Malam Mahmud Gumi ya ba, ba za su taɓa mantawa. Kuma Malam Mahmud Gumi ya yi maganganu a kansa da yawa. Kaga ba zai taɓa yiwuwa a ce sun tsallake wannan maganan a ce kawai ta wuce a banza ba.
Ba za su taba yadda ba, saboda me? Kar ka taba tunanin cewa wai za su bar gaba da shi da ɗalibansa. Har gobe ba za ka taba jin shehi ya yi magana, in yi magana kan Izala sai ya zagi Malam Mahmud Gumi. Saboda har abada, saboda Malam Mahmud kuma ba sa'an shehi ba ne. A ka'ida ko a karatu ba sa'an shehi ba ne. Saboda sa'an malamin shehi ne. Tunda sun zanna kujera ɗaya tare da Malam Shehu Ibrahim Nyass. To kaga tunda sun zanna kujera ɗaya da Shehu Ibrahim Nyass, a matsayin Malam Mahmud Gumi na me tsaran karatun malamin shehi, ya kamata ko a nan ma ya mutunta shi. Saboda ya girme shi a shekaru. Malam Mahmud Gumi ya girme shehi a shekaru. Tunda in kai lissafi yaushe bar duniya, 1998. To in kai lissafi a lokacin ma shekararsa nawa ne?
88 ko 98?
88 kai. 98 ne ya bar duniya ko 88?
98.
88 ya bar duniya ba?
A wancan.
1988, 1989 ne ya bar duniya.
Ya kai 98.
98 ne ya bar duniya.
Ya kai 98.
98 ne ya bar duniya.
98.
98 ne ya bar duniya. Saboda in ka duba 1980, 1990, 1998 din, Malam Albani ma ya rasu. Muhammad Nasiruddin Albani. Da kusan shekaru kaɗan ne ba tsakaninsu. So Malam Mahmud Gumi a lokacin ma ya kai shekara kusan 80 da wani abu a duniya. A lokacin ma ya kai 80 da wani abu. Don kai lissafi 80 da wani abu zuwa yanzu ka ƙara 20 da, kaga yana da 100 da wani abu. Sannan kaga yanzu ne shi ya cika 100. Kaga ya girme shi a shekaru. To wannan na daga cikin abubuwan da in ka duba sai kaga cewa ba kowa zai iya yi ba. Allah ya ce ya yi haƙuri kuma har sai da Allah ya ba su nasara. Ya yi haƙuri da ransa. Allah yake cewa wallazi lahu imra'atan hasana. Sannan kuma na biyu shine wanda yake da mace kyakkyawa. Wa firashin layyin, da gado mai laushi, mai daɗin kwanciya. Fa yaqumu min al-layli, amma sai ya bar wannan gadon kawai ya tashi zuwa dare ya ci gaba da sallah. Fa yazuqu shahawata, fa yazuqu yadhkuruna, yana jin sha'awar da komi, kwanciyar baccin da komi, amma ya watsar da maganar baccin ya zo ya tsaya kawai yana ambaton Allah. Ya ci gaba da ambaton Allah a cikin abubuwan da yake ciki, ya ci gaba da ganawa da Ubangiji. Wa yunaji, wa yunajini, yana ganawa da ni. Allah yake cewa, ya ce walau sha'a la raqida, inda ya so da ya kwanta. Wallazi yakunu fi safarin, da wanda kuma yake cikin tafiya, wa kana ma'ahu rakibahu fa sahara wa nasbiru summa hajamahu fa qama fi sahara fi sirrin aw da'a. Sannan wanda yake cikin dare yana cikin tafiya, jarabawa ta zo masa cikin tafiyar da komai, amma ya haƙuri ya ci gaba da alula da sallah da sauran ibada da bautawa Allah. Wannan na daga cikin abubuwan da mutum ya gane cewa bautawa Allah ba abin da ya fi shi. Malai ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahih an Amr bin Ambasata radiyallahu anhu annahu sami'a Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfi al-layli al-akhira, fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuruna Allah fi tilka as-sa'a fakun. Imam Tirmidhi ya rawaito ya ce hadisi ne hasan kuma ingantacce ne daga Amr bin Ambasa, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ke cewa ya ji manzo Allah yana cewa lokacin da bawa ya fi kusanci da ubangijinsa shine cikin dare wanda yake dab na ƙarshen daren nan, fi jawfil lailil akhir, ƙarshen dare. Manzo Allah ya ce fa in istata'a, in ka so, in ka samu dama, an takuna mimman yadhkuruna Allah fi tilka, in ka samu dama ka zama cikin wanda za su ambaci Allah a wannan lokacin, to ka zama, kar ka yi wasa da wannan dama. Ka farka ƙarfe 4, to kar ka koma, ka yi haƙuri. Ko da minti 10 ne, wallahi ka yi alwala, ka yi raka'a biyu, ka ambaci Allah, sai Allah ya rubuta ka cikin wanda suka amfani da wannan daren. Sai ka ci sa'a, abubuwan da kake da buƙata Allah ya ansa ma. Shikenan ka mori rayuwa. Ta yi duk ibadun da kake kuma Allah bai karɓa ba sai wannan ɗaya. Ka gani abu ne mai girma sosai. Shi yasa kaga da manzo Allah yake cewa wanda ya tashi cikin dare, hadisi cikin Bukhari, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, allahumma ghafirli. Manzo Allah ce in mutum ya faɗi wannan, to in ya tashi duk abin da ya roƙa Allah zai bashi, sannan kuma duk sallan da ya Allah ya karɓa. Haka manzo Allah ya ce man ta'arra min al-layl, wanda ya tashi cikin dare ga addu'ar da zai. Kaga abu ne mai girma sosai.
Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: yaqidu ash-shaytanu ala qafahu ra'si ahadukum idha huwa na'imun salasa aqadatin, yadrubu kullu aqadatin alaykum layla alayka layla tawila farqidu, fa in istayqadha fa dhakara Allah inhadat aqadata, fa in tawadda'a inhadat aqadata, wa in salla inhadat aqadata, fa asbaha nashitan tayyiban nafsi wala asbaha khabisan nafsi kasalana. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce lallai shedan yana yin ɗauri akan kowannenmu guda uku. Zai zo ma kulle kulle guda uku akan ka. Aka ce zai ma kitso kaman kitso guda uku. Lokacin da ka dan juya zaka tashi sai ce a zai dinga lallabin ka. Laka lailat tawila, kana da dare mai tsayi, kana da dare mai tsayi, ci gaba. Ci gaba, kana da dare mai tsayi, dare na da tsayi. Fa in irqada fa in istayqadha fa zakara Allah, in ka tashi kuma kace sai ka ambaci Allah, to ba kulli ɗaya sai warware. In kai alola kuma kai sallah ɗaya kullun ma, in kai alola kuma sai ɗaya kullun ya warware. In kai sallah kuma duka kullun sai ya warware. Sai ka wayi gari cikin ranka kwanciyar hankali, baka da damuwan komi, tsibun nafs, baka da damuwa, ba za ka wayi gari cikin bacin rai da wani mummunan abu ba. Sai ka ji ka baka da damuwan komi. Ka wayi gari fa iya abin da kake da ci kake da shi a ranar a gidanka, amma sai kanka hankalin kwanci. Wani kuma na da abincin da komi a gidansa, amma ya tashi ransa a ɓace, da ƙyar zai je ya samo ɗan kayan miya da za a zo a dafa abincin ma da za a ci, shi ne kawai damuwarsa. To kaga abu ne mai girma sosai. Kamar wanda na gani yana auren mata 30 da wani abu a Indiya, shi kadai 38 ko da tara, yana da 'ya'ya kamar kusan 1000. Saboda haka shi makaranta nasa ne, babu ɗan kowa a makarantar. Sannan yana da furnitures, kamfani na furnitures, yana da kamfani na komi. Mata su harkansu gona, maza kuma duk harkan furnitures da komi su ne harkansu. Kuma duk matan suna tare lokaci ɗaya, yana tare da su, ba sihiri ba komi, yana tare da su.
Arne.
Eh, ɗayan matarsa babban ake cewa shekaranta suna tare shekara 60 da wani abu. To kaga abu ne mai girma sosai.
Auren da ya'ya kenan.
To ya zai abubuwan ne da yawa, Allah ya rufa asiri. To manzala ce sai ka wayi gari baka da matsalan komi, baka jin kasala a jikinka. Amma zai faru misali ka kwanta kuma kai alo kai ayatul kursi da sauransu, to wannan shedan ba zai ma kulle kullen nan. Sai ga baka da ƙalubale cikin dare, ba mafarke mafarken muna. وروى الترمذي وصححه عن عبد الله بن سلام قال: لما قدم الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة انفجر الناس إليه، وقيل قدم رسول الله قدم رسول الله قدم رسول الله، فجئت في الناس لأنظر إليه، فلما استبعثت وجهه رسول الله صلى الله عليه وسلم عرفت أنه وجها ليس بوجه الكذاب. وكان أول شيء تكلم به أن قال: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا والناس نيام تدخلوا الجنة بالسلام. Kun ga wannan hadisi na Abdullahi bin Salam da ya zo cikin Tirmidhi, shi ne da muka yi magana, shi ba hadisin Abu wancan ba ne, hadisin Abdullahi bin Salam ne dama na shafi shi. Yace lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, mutane sun tafi zuwa gare shi, kowa yana cewa ga manzon Allah ya zo, ga manzon Allah ya zo. Yace ni ma sai nace fajitu li anzura fi nasi li anzura ilayhi, sai naje ni ma bari in je in ga waye ne shi, ya yake. Yace lokacin da naje na gan shi, ina ganin fiskar sa kawai sai nace kai, daga ganin wannan fiskan wallahi ba fiskan makareci ba ne, ba zai iya zama da makareci ba. Yace amma abin da ya fara magana akai shine me? Sai na ji ya ce ya ku mutane, afshi salam, ku yada sallama, wa ati'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wa sallu wan nasu niyam, ku yi sallah lokacin da mutane suke bacci, tadkhulul jannata bis salam, sai ku shiga aljanna da abinci. Shikenan. Kaga magana ne kaɗan manzo Allah ya faɗa. Kuma in za ka yi fassarar wannan yanzu kace za ka yi maganganu ka sai ka rubuta littafi. Shin hadisai da suke da alaka da yaɗa sallama kana da buƙatar su duka ka ɗebo, kaga ɗaya kenan. Na biyu, kana da buƙatar ka ɗebo hadisai da manzo Allah ya magana akan abin da ya shafi ciyar da abinci fi sabilillah.
Da abubuwan da ke da alaƙa da ciyar da abinci. Duk wannan kana da buƙatar su ka ɗebo. Kana da buƙatar ka ɗebo hadisai da manzo Allah ya magana akan sallan dare duka, kuma kai magana akan shiga gidan aljanna da ayoyi da hadisai. Kaga wannan aya, wannan hadisi kawai fassara shi zaka yi, abubuwa da yawa zaka ɗebo. Saboda manzo Allah ya magana akan cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun so juna. Ba zan gwada muku abin da zai sa ku so juna ba, shine me ce ku yaɗa sallama tsakaninku. Kaga wannan ma me abu ne mai girma sosai. Sannan manzo Allah ya yi magana akan abin da ya shafi ciyar da abinci, mun karanta hadisin da muka fara karantawa. Sannan manzo Allah ya magana akan taimakawa mutane da sauran abubuwan da yake da alaka da shiga gidan aljanna da sauransu. Malai ce rawat Tabarani fil Kabir wa sahahu al-Albani an Tariq bin Shihab annahu bata inda Sulaiman liyanzira majtahada faqama qala faqama yusalli min akhir al-layl فكأنه لن يرى الذي كان يظن، فذكر ذلك لما قال سليمان رحمه الله: حافظوا على هذا الصلوات الخمسة فإنها كفارة لهذه الجورة ما لن تصيب المقتلة، فإذا صلى الناس العشاء صدروا على ثلاثة منازل، منهم من عليه ولا له، ومنهم من له ولا عليه، ومنهم من لا له ولا عليه. فرجل اغتنم ظلمة الليل في غفلة الناس فركب رأسا في المعصية فذكر عليه فذلك عليه ولا له، ومن له ولا له ولا عليه. فرجل اغتنم ظلمة الليل وغفل الناس فقام يصلي فذلك له ولا عليه، ومنهم من لا ولا له ولا عليه. فرجل صلى ثم نام فذلك لا عليه ولا عليه. وإياك والحقيقة وعليك بالقصد والداومة. Manzo Allah buka su tabbata a gare shi. Wannan hadisi athar ne daga Salman, Imam Tabarani ya rawaito, yake cewa Albani ya ce ingantacce ne, daga Tariq bin Shihab yake cewa yayi bacci wata rana a wajen Suleiman, yake cewa Suleiman bin Mihran al-A'mash yake cewa na yi bacci ne a wajen sa dan in ga ya yake sallah da daddare. Sai da can dare ya tashi, ya ce min yana tunanin kaman bana ganin sa, sai ya tashi ya ce ku kiyaye wannan salloli biyar ɗin saboda kafara ne ga abubuwan da kuke yi na saɓon Allah, muddin dai mutum bai yi kaba'ir ba. Ya ce amma ku yi sallah, fa idza sallan nasu isha, ya ce mutane sun yi isha'i, sadiru ala salasati manazil, sai kowa ya zama mai kashi uku. Kashi uku nan na ɗayansu akwai zai samu, amma wa minhum mallahu wala alaihi, wani yana da shi amma me wani kuma babu a gare, babu komai a kansa. Akwai kuma wanda me wa minhum man la lahu wala alaihi, shi kuma mai daren ya tafi masa mai babu kuma babu komai a kansa, ba zunubi a kan shi, kuma ya tafi masa mai amfani da komai a ciki ba. Shi ya wani ya amfani da daren bai ci ya ci ribanta, wani kuma bai ci riba ba kuma bai asara ba, wani kuma ya asara bai ci riba ba. Sai ya ce to na farko shine me, na farko shi rajulin iktanama zulmatul layl, yayi amfani da cikin dare da ake ciki da sauransu, lokacin mutane sun gafala kowa na bacci, faraki bara asan fil ma'asiya, sai ya hau kan abun sabon Allah, kawai ci gaba da sabon Allah. Shi ba dare ba ne yanzu, to shi dare ya gani an me an masa duhu, to sai ci gaba da sabawa Allah, ya dinka yin abubuwan da ya ga dama. Kaga ya ce me fa zalika alaihi, kaga wannan shi a kansa ne zunubi, wala lahu bai da komi kuma, wa ma lahu kuma bai da abin da yake ya amfana he me sai abin da yake mai zunubin da ya ba. Fa rajulun iktanama zulmatul layl, sai kuma na biyu wanda ya amfani da duhun daren nan kuma da gafalan nasu da suka yi, faqama yusalli, sai tashi yana sallah, fa zalika lahu, sai ce wannan kaga nasa ne, ya amfani daren sa, wala alaihi, amma kuma me shi daren bai zama ya ci riba a kansa ba, shi ya ci riba da daren. Wa minhum man la lahu wala alaihi, wani kuma babu ma kuma ba abin da zai mai, shine me ya je sun manama yayi baccin sa, fa zalika la lahu wala alaihi, sai baccin sa kawai duka dare ba abin da ya dame shi. Shi bai yi sabon Allah ba kuma bai da'a wa Allah ba, to daren ya kare bayi da komai, bai amfana a cikin daren ba. Shi Allah ba zai kama shi da laifin komai ba, so da dama sallan daren nan nafila ce.
Shi kuma wancan ya amfani ya saba wa Allah, kaga yana da me? Yana da abu amma bai da komai, bai amfana ba. Wannan kuma ya amfani da daman sa ya me? Ya yi da'a wa Allah. Da'a wa Allah nan da ya kuma me? Shi kaga ya ci riba ne a ciki. Sannan me ya ce? Ina hana ku da abubuwan da yake munana, ku tsaya akan abin da yake na daidai. Wa alaikum bil qasd, kuma ku dinga bin abubuwan da yake na daidai. Yaya manzon Allah ya kaza, me manzon Allah yi, ku dinga tsayawa akai. Wadawama, kuma ku dawama akan abin da yake da'a wa Allah. Kar ku damu da cewa me, a ai ni zan bi kaza dan bi kaza. A'a, ka tsaya akan abin da yake na daidai, kar ka kauce, kar ka ɗebo da yawa ba za ka iya yi ba. Ka tsaya in raka'a biyu uku kake iya yi kullun dare, kar ka yadda ka ƙara, ka tsaya a in raka'a biyu kake, in raka'a ɗaya kake iya yi, to kar ka ƙara. Saboda in ka ƙara me zai faru? Za ka zo ka gajiya ka bari. Saboda manzo Allah ya ce ahabbul amali ila Allah adawamaha wa in qalla. Aikin da yafi soyuwa wajen Allah shine wanda aka dawama ana yi komai kankancin sa. Fa fi sahihani an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu la hasada illa fi sanati illa ala sanatayn rajulun ataahu Allahu alkitaba wa qama bihi ana al-layli wa rajulun ataahu Allahu malan wa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahar. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, idan Allah su tabbata a gare shi da ma'aifinsa, yake cewa manzon Allah ya ji yana cewa babu hasada ya akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, wanda Allah ya bashi Qur'ani kuma ya tashi cikin dare yana karanta Qur'ani. Kuma wallahi tilawa da daddare ta fi zama, tilawa cikin dare ya fi zama sama da abin da yake da yini da zaka yi. So lokacin babu damuwa komi. Kuma shi tilawa in zaka yi, in baka shi hadda ma kansa in zaka yi, in baka daga murya ba za ka iya haddace abu ba. Saboda haka in zaka yi tilawa misali, in ka ga dama sai ka bari sai ƙarfe 4 dare sai ka tashi. In ka tashi dama tilawanka za ka yi kamar izu 2 ne ko 3. In izu 2 za ka yi, sai ka lissafa raka'a 5 kawai za ka yi ko raka'a 3. In ka tsaya sai ka karanta, tunda shafi 16, sai ka karanta shafi 8. In misali za ka yi raka'a uku, raka'a uku ne, sai karanta shafi 7 a raka'an farko. Raka'a na biyu ma ka karanta shafi 7. Kaga kana da shafi nawa? 14. To raka'an ƙarshe da za ka yi ɗayan sai karanta shafi 2. Shikenan. Kaga ka yi tilawanka kuma ka samu ladan wannan lokacin. To daga nan kaga zai baka dama zuwa sallar asuba. Sai ka ɗan huta kaɗan, sai ka tashi kuma an kira sallah ya kai raka'atan fajr, sai ka taho zuwa masallaci, sai a zo a yi sallah. To wannan abin da zaka yi, zaka ji nishaɗi a jikinka, ba ƙaramin nishaɗi zaka ji ba. Sannan in ma ba za ka iya wannan ba, sai ka ce to ka yi sallanka da daddaren. In ka ga dama ƙarfe 4 sai ka tashi, sai ka zanna ko ka karanta Qur'ani ka zuwa wannan lokacin. In kuma ka dawo sallan asuba, in ka ga dama in an yi sallar asuba, in baka iya wancan da dare, in an yi sallar asuba sai ka zanna kai karatun Qur'ani. Abinda dai ka fara karantawa yinin kan Qur'ani sai ka karanta. In ka ga dama daga sallan asuba zuwa ƙarfe 7 ko 6, ƙarfe 7 akalla za ka iya, kaga dai ka samu awa 2, za ka iya karanta izu 5 mai kyau, za ka iya karanta izu 5, za ka iya tilawan izu 5, za ka iya ka zanna ka yi tilawan izu 5. To in kullum kana lissafin da za ka yi, kullum kana iya karanta izu 5. In kullum kana izu 5, kwana nawa ne za ka sauke? Kwana 12. To in dai ka dawwama a haka, ka ba wa kanka shekara ɗaya da wani abu, wallahi Qur'ani sai ya zanna ya yi laushi kamar yadda za ka karanta Fatiha a kanka. Inda za ka karanta Fatiha haka za ka ji Qur'ani ya zama maka. Kullum ka karanta izu 5 kawai. In ma ba za ka iya duka a lokaci ɗaya ba misali, sai ka ce to yanzu zan yi izu 1 a shafa'i da wuturi da zan yi kamun sallan asuba, izu 1 dai. In an yi sallan asuba zan yi izu 1. Sannan in an yi sallah asuba zan yi izu 1 ba, to bayan azahar dan hutawa da za a yi misali bayan la'asar zan yi ƙoƙari in karanta izu 2. Alhamdulillah.
Zan karanta izu 2. Kaga kana da izu 4. To in ka zo tsakanin mangariba da isha sai karanta izu 2, izu 1 kai. Ko bayan isha kamun ka kwanta ka karanta izu 1. Kaga izu 5 ɗinka ya cika. To in ka raba ma kanka wannan, to Qur'anin zai zama ya zanna a kanka kaman me. In ma hadisi za ka yi, kullum ka ɗauki hadisi ɗaya ka haddace, shi kenan. Hadisi ɗaya kawai ya ishe ka aini. Ka haddace yau ɗaya, gobe ma ɗaya, jibi ma ɗaya, shi kenan. Shi yasa akwai tsarin da ake iya bi mutum ya haddace Qur'ani a shekara ɗaya. Kuma za a iya, ba maganan wasa. Kuma haddan zai zanna da tilawa. Ta yaya? Kullum misali za ka yi lissafi shafi nawa za ka haddace. A ce aƙalla kullum ka haddace shafi ɗaya, shafi biyu kawai. Shafi 2, kwana 5 shafi nawa ka haddace? Shafi 10. Kaga ka wuce izu 1. To ka yi lissafi biyar biyar so huɗu nawa ne? 20. To kaga ka haddace shafi nawa a ciki? 10 10 so huɗu. Kaga ka haddace shafi nawa? 80. To kana da sauran sati ɗaya ai, kana da kwana 10 a wata da ya rage ba? To wannan kwana 10 sai ka yi tilawa. Kuma in ka zo ka haddace shafi biyun yau da ka haddace, in za ka fara sabon shafi, sai ka karanto shafuffuka biyun da ka yi na jiya, sai ka ɗora daga kan sai ka sake sabo yau. In ka zo ba shafi huɗu ba yanzu, to in ka zo sai ka karanto shafi hudun da suke na jiya, sai ka ƙara. A wannan watan haka za ka dinga yi kullum. Kullum haka za ka dinga yi. In shafi 10 ne ma ka haddace na kwana 5 ɗin, to in ka zo za ka ci gaba sai ka karanto shafi 10 sai ka ci gaba. Kuma za ka iya haddace Ƙur'ani, kuma wallahi zai zanna, ba maganan wasa. Kuma za ka bi abin da ake buƙata, kuma tilawanka ka zo sai ka ci gaba da tilawa a hankali a hankali. Tsari ne, saboda misali mutum ya gama damuwoyinsa kenan. Shafi biyun nan ka ga dama da safe ka ɗan yi aya 5, da rana ka ɗan yi aya 5, da daddare ma aya, sai ka yi shafi 1, shikenan. Ko kana tafiya ne kana iya yi. Ko kana tafiya kana yi, baka da matsala za ka yi. Kuma abu ne da yake da sauƙi in ka bi za ka bi. Manzo Allah ce yana karanta Qur'ani dare da rana. Wa rajulun ataahu Allahu malan, da kuma wanda Allah ya bashi dukiya. Wa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahar, yana sadaka da wannan dukiyar dare da rana. Yana ciyarwa fi sabilillah, yana taimakawa da sauransu. Ina ga hadisi guda uku ne suka rage, za mu iya ƙarasawa kake ganin mu tsaya salatul duha ko lokaci yayi? To sai mu tsaya a nan, in ya so sai mu tashi kan wannan hadisi na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah muna roƙon ka kowa da ke da buƙatunsa na alheri Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina kuma Allah ya tseratar da shi a kai. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai ka ji kan iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ya karɓi rayuwarmu akan musulunci. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai, kowa da yake da damuwoyinsa Allah ka mana ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah muna roƙon ka wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah maƙwabtanmu da suka fada cikin fitina na Nijar Allah ka ba su sauƙi da zaman lafiya. Allah muna roƙon ka Allah ka musu sauƙi da zaman lafiya. Ya Allah muna roƙo da al'amuran mu zuwa gare ka, Allah ka mana sauƙi ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.